ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، هو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, markazin da'awa, wanda muka fi kira da masallacin Mamman Siraji a wannan gari na Arlit. Yau muna ranar Lahadi, wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Jumadal Ula, jira 1445, wanda ya daidai da ranar 19 ga watan 11 2023 miladiya, don ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai tarin albarka, Al-Istiqama, littafin da yake magana akan tsayuwa akan addini, wanda Allah ta'ala ya ce: "Fastaqim kama umirta", ka tsayu kamar yadda aka umarce ka. Wallafar Taqiyuddin Abul Abbas Shekul Islam Ahmad bin Abdul Halim bin Abdulsalam bin Taimiyyat al-Harrani ad-Dimashqi alaihi rahmatullah, wanda wannan shine zai zamo majalisi na 15 a cikin karatuttukan wannan littafi. A darasinmu na ƙarshe kafin mu ta yi hutu, muna kan fasali da yake magana akan a fiqhul ikhtilaf, fiqhun saɓani, wa asbabuhu wa adabuhu, da sababban da suke janyo saɓani da kuma ladubban saɓani, wanda gabar da muke karatu a ciki ina inda malam yake mana magana akan al-ikhtilaf as-sa'igh la yujibu al-iftiraq, wato saɓani inda har ya kasance saɓani ne irin wanda ya halatta, irin wanda shari'a ta yadda da shi, to wannan baya wajabta rabuwar kai. Idan kaga saɓani ya kawo rabuwar kai, to saɓani ne wanda ba karɓaɓɓe a shari'a ba, saɓani ne wanda a cikinsa an kaucewa shari'a. Amma saɓani wanda yake karɓaɓɓe a shari'a baya janyo rabuwar kai. Shi yasa aka samu magabata kamar sahabbai sun sassaɓa a wasu mas'aloli, amma kansu bai rabu ba. Suna a ayyuka na jihadi tare, suna ibada tare, babu rabuwar kai a tsakaninsu, duk da sun sassaɓa a wasu mas'aloli, saboda wannan saɓanin da suka yi ikhtilafun ne sa'ir, saɓani ne wanda yake karɓaɓɓe, halattacce. To, gabar da muka tsaya a karatunmu na ƙarshe, inda Ibn Taymiyya yake cewa: "Wala taqa'u fitnatun illa min tarki ma amara Allah bihi, fa innahu subhanahu amara bil haqqi wa amara bis sabr, fal fitnatu imma min tarki al haqqi wa imma min tarki sabr." Nan yana magana akan fitina. Idan aka ce al fitna, ana nufin yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, wani faɗa, wani rikici ya faru tsakanin musulmi da musulmi har ya kai ga an yaƙi juna ko ma a samu rasa rayuka. To wannan shi ake cewa qitalu fitina, yaƙi na fitina. To irin wannan fitinar ba a bukatanta a cikin musulunci. Annabi ya ta ishara zuwa ga cewa abubuwa na fitintunu za su faru, idan sun faru ga irin matakan da ya kamata a ɗauka, saboda fitina ba a bar nema ba ce, ba a bar fata ba ce, ba a bar yabo ba ce a musulunci. To duk inda kaga wannan fitinan ta abku, to ɗayan abubuwa guda biyu ne ya faru: ko dai an bar abin da Allah ya umarni da shi, wato na haƙuri, ko kuma an bar abin da Allah ya umarni da shi na gaskiya.
Shine ya ce wala taqau fitnatun illa min tarki ma amara Allah bihi. Fitina ba za ta taba abkuwa ba sai ta hanyar barin abin da Allah ya yi umarni da shi. To da zaran an saba ma umarnin Allah, komai zai iya faruwa. Da zaran an saba wa umarnin manzan Allah, komai zai iya faruwa. Fitintunu iri-iri. Muna da masaniya akan abin da ya faru a yaƙin Uhud, lokacin da wasu daga cikin sahabbai suka saba wa umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To da inda kaga fitina ta abku, to ta abku ne saboda barin abin da Allah ya umarni da shi. Sai ce fa innahu subhanahu amara bil haqqi wa amara bis sabr. Yace lallai shi tsarki ya tabbatar masa, ya yi umarni da gaskiya, ya kuma yi umarni da haƙuri. Ya yabi ko kuma waɗanda abin nan ya faɗi matsayin waɗanda suke yi wa junansu wasiya da gaskiya, suke yi wa junansu wasiya da haƙuri, suke yi wa junansu wasiya da gaskiya. Wata waso bil haqqi wata waso bis sabr. Suna daga cikin waɗanda ba za su yi asara ba a cikin mutane, wanda suka yi imani, suka aikata ayyukan kirki, suka yi wa junansu wasiya da gaskiya, suka yi wa junansu wasiya da haƙuri. Allah ya yi umarni da gaskiya, ko yaushe mutum ya kasance akan gaskiya. Da zarar mutum ya fahimci abu kaza ba gaskiya ba ne, to zamansa lafiya ya bar shi. In ba haka ba, fitina za ta iya samun shi. Haka kuma idan mutum yana kan gaskiyarsa, to zai iya fuskantar cutarwa daga wanda ya saba masa, ko kuma yake ganin ba akan gaskiyar yake ba. To zai iya cutar da shi ko da hannunsa ko da bakinsa. To an umarce shi kuma ya yi haƙuri, sai ya zama wannan cutarwan jarrabawa ce a gare shi. Sai ce fal fitnatu imma min tarkil haqqi. To duk inda kaga fitina, ko dai ta faru ne daga barin gaskiya, saboda an bar gaskiya, to sai fitina ta abku saboda an bar gaskiya. Wa imma min tarki sabr, ko kuma ta dalilin barin haƙuri. Mutane su bar gaskiyar da Allah ya umarce su da ita, su bi son zuciya ko wani abu daban, to wannan yakan janyo fitina. Haka kuma idan abubuwa suka faru na saɓani, to idan ba a yi haƙuri ba, musamman wanda yake ganin shi yake da gaskiya, dama in saɓani ya abu ko zaka ga kowane ɓangare ganin yake shi yake da gaskiya. To musamman wanda yake da ilimi akan abin da yake kai shine daidai, to ana buƙatar shi da haƙuri. Idan bai yi haƙuri ba, to rashin haƙurin nashi zai iya janyo fitina. Wannan abubuwa da yawa na tarihi ya faru. Fitintunin da duk suka abku, galibinsu in kai duba za ka ga rashin ɗaya daga cikin wayannan abubuwan. Fitina da ta abku har ta bayu zuwa ga kashe Sayyidina Usman, to in ka duba za ka ga barin gaskiya ne ya janyo wannan. Su waɗanda suka yi tawayen kaga sun bar gaskiya, sannan kuma sun ƙi yin haƙuri akan abin da suke ganin an yi musu ba daidai ba, wanda suke zargi cewa shi shugaban Usman, suna zargin shi da abubuwa da suke ganin kuskure ne. To Annabi ya yi umarni, ko da da gaske shugaba yana zaluntar ku, to maza Allah ya yi umarni ku yi haƙuri ko da da gaske ne. Balantana shi wanda suke zargin Sayyidina Usman da shi tuhumce tuhumce ne kawai wanda babu gaskiya a ciki. To kaga inda sun yi haƙuri kamar yadda Allah da manzansa suka umarce su, to da wannan fitinan ba ta afku ba. To haka abin da ya faru tsakanin Sayyidina abin nan Sayyidina Ali da Muawiya na fitintunu, abin da ya faru tsakanin Nana Aisha da Az-Zubair da Talha, tsakanin su da Sayyidina Ali wanda aka yi waqa'atul Jamal, da wancan da aka yi waqa'atul Siffin, duka zaka ga ɗayan biyu ne: ko dai kasa haƙuri ne ya janyo, ko kuma barin gaskiya shi ne ya janyo wa'annan. Kasa haƙuri, shi wannan yana ganin an zalunce shi, da aka shi waliyu dami ne. Sayyidina Usman da aka kashe ɗan uwansa ne, da aka shi ne waliyu dami. Allah kuma ya bayar da umarni ga duk wanda aka kashe masa ɗan uwansa, to yana da izinin ya nemi jininsa, ya nemi haƙƙinsa, ba a hana shi ba. Haka shi yana ganin haƙƙinsa yake nema, shi kuma wannan yana ganin a yi haƙuri har daular ta kahu tukunna, Sai a bincike su a hankali, a gano su, a yi musu hukunci. Amma yanzu daula bata tsayu ba, idan aka ce a yi wannan, to za a tado fitinar da tafi waccan, wato tafi wannan girma. To akan wannan ba a fahimci juna ba, har aka samu wasu munafikai sun tada hargitsi wanda har ya bayi zuwa ga zubar da jini. Kaga in ka duba zaka ga ɗayan biyu ne, ko barin gaskiya ko kuma barin haƙuri. To duk wani tarihi idan ka bincika wanda fitina ta abku a cikinsa, zaka ga ɗayan biyun nan ne. Fal mazlumu al muhiqqu allazi la yuqassiru fi ilmihi yu'maru bis sabr. Shi wanda aka zalunta, wanda shi ne yake da gaskiya, shi ne wanda ya cancanta a bashi gaskiya. Allazi la yuqassiru fi ilmihi, wanda babu wani tawaya da aka samu a cikin iliminsa, ijtihadin sa da yayi, ya yi ijtihadi wanda yake daidai, ya dace da daidai, da haka shi yake kan gaskiya. Wasu kuma sai suka saba masa, har ma suke cutar da shi da bakunansu, suke zarginsa ko su bid'antar da shi ko su kafirta shi ko wani abu ko su fasikantar da shi. To ana umurtarsa da yayi haƙuri, yu'maru bis sabr, ana umurtansa da yayi haƙuri. Fa in lam yasbir, idan ko bai haƙuri ba, faqad taraka al ma'mura, to ya bar abin da aka umarce shi da shi, dan zai mai da martani ne wanda kuma wannan zai iya janyo fitina. Wa in kana mujtahidan fi ma'rifati al-haqqi, kuma idan ya kasance mai ijtihadi ne, ya yi ƙoƙari ya yi ijtihadi domin ya fahimci gaskiya, in ya kasance mujtahidi ne a wajen gano gaskiya, mutum ne mai ijtihadi, mujtahidi yana da cikin masu ijtihadi, ijtihadi kuma ana yin sa ne dan a gano gaskiya. To sai aka cutar da shi, walam yasbir, ya zama bai haƙuri ba, to falaysa haza bi wajhi al-haqqi mutlaqan, to wannan ba shine fuska ta gaskiya ba, wannan kuma a sake babu kaidi. Lakin hadha wajhu nau'in haqqin, sai dai zama wata fuska ta wani nau'i na gaskiya, fi ma asabahu, cikin abin da ya dace da shi, cikin abin da wato ainihin ya asabahu, cikin abin da ya same shi. Fa yanbaghi an yasbira alaihi, to ya dace yayi haƙuri akan abin da ya same shi ɗin nan, domin idan ya kasa yin haƙuri to zai rasa gaskiyar duka, domin ya yi mai ya bar abin da aka umarce shi da shi, to sai ya rasa duka gaskiyar. Yanzu nan ba a gaskata shi ba, kuma shi kansa ya je ya aikata abin da ba a umarce shi da shi ba, sai zama wannan bai bi fuska ta gaskiya ba. Sai dai a ce ya bi wata fuska ta wani nau'i na gaskiya cikin abin da ya same shi. An ce idan aka cutar da kai kana iya ramawa, shari'a ta ba da umarni da wannan. Fa man itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma tada alaikum. To sai zama yana da wata fuska ta gaskiya ta wannan ɓangaren, cewa an cutar da shi ya rama. To amma kuma ramawar tashi zai iya janyo fitina, sai ya zama a nan kuma ya bar abin da aka umarce shi da shi, kaga ya bar wata fuska ta gaskiya. To me yake dacewa yayi a nan? Fa yanbaghi an yasbira alaihi, abin da ya dace yayi haƙuri akan wannan cutarwan da za a yi masa. Wannan ga wanda yake mujtahidi ne. Wa in kana muqassiran fi ma'rifati al-haqqi, idan kuma ya kasance wato tauyayye ne, akwai tawaya a cikin al'amarinsa wajen fahimtar gaskiya, ba ma mujtahidin ba ne, ba ma mujtahidi ba ne, yan zafin kai ne kawai da ɗumin ƙirji. To sai aka cutar da shi, sai ya mai da martani, ya ƙi yin haƙuri. To nan fasarar salasa zunubin, nan zunubi uku, laifi uku zai hau kansa. Na farko, annahu lam yajtahid fi ma'rifatil haqqi, kaga bai yi ijtihadi ba wajen gano gaskiya, kaga ba mujtahidi ba ne, balantana a ce ya samu ladan ijtihadi. Wa annahu lam yusibhu, sannan kuma bai dace da gaskiyar ba. Wa annahu lam yasbir, sannan kuma bai haƙuri ba, bai samu gaskiyar ba, bai dace da gaskiyar ba, a nan bai dace ba, sannan kuma bai haƙuri ba. Yanzu kaga laifi uku aka samu ta wajensa.
Ga laifin rashin ijtihadi, watakila shi ba mujtahidi ba ne, ko kuma bai ma yi ijtihadin ba, kawai ya bi son zuciya ne. Sannan kuma ba akan gaskiya yake ba, bai dace da gaskiyar ba. Sannan kuma bai yi haƙuri ba akan abin da ya same shi. To zaka ga duk wa'annan kurakurai ne guda uku suka faru daga gare shi. Wa qad yakunu musiban fi ma arafahu min al-haqqi. To kuma ta iya ya kasance ya dace da daidai a cikin abin da ya sani na gaskiya. Abin da ya sani na gaskiya, to akan daidai yake a cikin abin da ya sani, shine yake kan daidai. Fi ma ya ta'allaqu bi nafsihi, cikin abin da yake da alaka da kan kansa. A cikin abin da yake da alaka da kan kansa shi, a cikin abin da ya sani na gaskiya ya dace. Amma walam yakun musiban fi ma'rifati hukmillahi fi ghairihi, amma kuma bai kasance wanda ya dace ba a wajen sanin hukuncin Allah a tattare da waninsa. Bai san wannan ba. Shi dai gani yake tunda an cutar da shi, Allah ya ba shi izinin in an cutar da shi ya rama, to kawai bari ya rama. Amma bai kasance wanda ya dace ba wajen sanin hukuncin Allah game da waninsa, cewa idan wani ya cutar da kai to ka yi haƙuri. Bai san wannan ba. Za a ya kasance haka. Wa qad yakunu musiban fi ma arafahu min al-haqqi fi ma yata'allaqu bi nafsihi, abin da yake da alaka da kan kansa. Amma walam yakun musiban fi ma'rifati hukmillahi fi ghairi, amma a wajen sanin hukuncin Allah a tattare da waninsa, idan kuma a nan bai dace da daidai ba. Duk haka tana iya faruwa. Wa dhalika bi an yakuna qad alima al-haqq fi aslin yuktalafu fihi. Wannan kuma kamar ya kasance ya san gaskiya a cikin wani asali da ake yin saɓani a cikinsa. Ya san gaskiya, ya san abin da yake shine daidai a cikin wani asali da ake yin saɓani a cikinsa, bi sama'in wa khabar, saɓanin ta hanyar kowa ya kawo dalili, ya kawo dalili na aya ƙur'ani ko hadisi ko wani khabar karɓaɓɓe daga magabata, sai ya zama kuma an samu saɓani. Wannan ya kawo dalili, wannan ma ya kawo dalili, kuma an samu saɓani. Aw bi qiyasin wa nazar, ko kuma ya zama an yi saɓanin ne ta hanyar ƙiyasi da kuma nazari, shine ijtihadi. Aw bi ma'rifatin wa basar, ko kuma ta hanyar ma'arifa da gani da ido aka samu saɓani a cikin abin da ake sani ake ganin sa da ido, al-ashiya al-mahsusa. Shi wannan ga abin da yake ganin ya gani, shi kuma wannan ga abin da yake gani, ya zama dai an samu saɓani. Dama wannan su ne abubuwa guda uku: ko as-sama wal khabar, ko al-qiyas wan nazar, ko kuma al-ma'rifa wal basar, ɓangaren al-ashiya al-mahsusa. A cikin wannan abubuwa guda uku ake iya samun saɓani. Tunda ya yi raddi akan waɗanda yake cewa suna ganin ba a samun saɓani a cikin duk wani abin da ya zama mana ma'aruf ne bidarura da sauransu. Mun yi karatu akan wannan gabar. Akwai wanda suke ganin bai kamata a samu saɓani a cikin wata gaba daga cikin waɗannan gaɓoɓin ba, wanda ya musu raddi a baya in ba a manta raddin ba. Da haka dai a cikin duka gaɓoɓin kowace ana iya samun saɓani, kowace ta iya da idan kama kai ka ga abu ka yi tsammanin kaza ne, alhali ba shi ba ne. Wani ya zo ya gan shi, ya kalle shi, kuma ya ga saɓanin abin da kai ka gan shi, saɓanin yadda kai ka gan shi. Abu ne da ake gani da ido, amma ka gan shi ba yadda wani yake ganinsa ba. Ana iya samu, ana iya samu. Ko kuma abin da kai kake jin ƙanshi ne, shi ya ji wari ne, saboda wasu dalilai ko canjin ɗabi'a ko wani cuta ko wani yanayi da zai samu kansa a ciki. Yanzu mace idan tana da ciki sai ta riƙa jin warin turare, ta ji turare warin shi take ji. Wasu matan kaga kai kana jin shi kana jin daɗi, ita kuma in ta shaƙe shi sai ta yi ta amai, warin shi take ji. Kaga kun samu saɓani a nan. Abin da kai kake jin daɗi kuma abu ne da ake jin daɗin sa a ɗabi'a, amma ita kaga warin shi take ji. Misali ne wannan. Haka ana iya samun saɓani a duka gaɓoɓin. Ya ce yuzannu ma'a zalika anna al-ghayra at-tarika lil iqrar bi zalika al-haqq. To.
Ana iya samun irin wannan saɓanin, ya zama shi ya gano menene gaskiya a ciki, amma kuma ya yi zaton tare da wannan, ya yi zaton ko a yi zaton annal ghaira, abokin saɓaninsa, attarika lil iqrari bi zalika al, wanda ya ƙi yin iqrari da wannan gaskiyar da shi yake gani, asin, sai ya tsammanin to wannan ya saba tunda ya bar wannan gaskiyar, aw fasiqun, ko kuma fasiki ne, aw kafirun, ko kuma kafiri ne, sai ya tsammanin haka. Wala yakunu al'amru kazalik, alhali al'amarin ba haka ba ne, al'amarin ba haka ba ne. Li'anna dhalika al-ghayra yakuna mujtahidan, domin wancan din da ya saba masa zai iya zama mujtahidi ne, shi ma ijtihadi yayi, iya abin da ilimin sa ya kai shi gare shi kenan. Kad istafraga abinna was'ahu, ya riga ya malala duka ƙoƙarin sa. Wala yaqdiru ala ma'rifati al-awwal, amma bai samu ikon samun ma'arifa irin na farko ba, irin na mutumin farkon ba. Abin da ya kai gare shi na ma'arifa abin da ya kai gare shi na ilimi da ma'arifa bai kai ya na wancan ba. Ma'ana wancan shine wanda ya dace, shi bai dace ba. Wancan shi ya dace da daidai, shi kuma ya dace da kuskure. Li adamil muqtada, saboda rashin abin da yake hukunta a gano daidai din, wa wujudil mani, ko kuma samuwar wani abu da zai hana a gano daidai din. Sai zama wannan mani'in ya hana shi gano daidai, ko wannan rashin muqtada din ya hana shi ya gano menene abin da yake daidai. Haka sai ya tsaya akan wata matsaya wadda kuskure ne. Kuma annabi na cewa duk wanda ya ijtihadi ya dace da daidai lada biyu, ya dace da kuskure lada ɗaya. To kai kuma sai ka ganin a'a, tunda har ya saba maka kuma kai kake kan gaskiya, to ya zama fasiki ko ya zama mai sabo ko ya zama kafiri, alhali ba haka abin yake ba. To ashe abin da ya kamata shine kai haƙuri, shi ne abin da ya kamata. Ya ce wa umurul qulubi laha asbabun kathira, saboda al'amuran zukata suna da sabubba da yawa. Al'amuran da suke faruwa da zukata suna da sabubba da yawa. Wala ya'rifu kullu ahadin hala ghairihi, ba wani da zai iya sanin halin waninsa, me a cikin zuciyarsa, ba wanda zai iya sanin halin waninsa. Kai dai kana ganin mutum amma ba za ka iya sanin hakikanin halayensa ba. Min iza'in lahu bi qawlin aw fi'lin, ta hanyar cutarwa gare shi da magana ko aiki, ba zai iya sanin halinsa ba. Ba za ka iya gano halin waninka ba. Abinda kai kake ganin cutarwa ne, shi a wani gani yake ba cutarwa ba ne. Abinda za a yi maka ka kasa haƙuri, ka mai da martani, ka cutar wani, in an masa ba zai yi wannan ba. Abinda kai kake ganin ya dace ka ɗauki mataki a kai, wani gani yake bai dace ya ɗauki mataki a kansa ba. Halayen mutane daban-daban ne, abinda yake cikin zukatan mutane daban-daban ne. Qad yahsubu al-mu'za idza kana mazluman la raiba fi anna dhalika al-mu'zi mahdu baghin alayh. Wanda aka cutar, idan har ya kasance an cuce shi ne bisa zalunci, ko shakka babu zaluntarsa aka yi, to zai yi tsammanin anna zalika al-mu'zi, wancan da ya cutar da shi, mahdu baghin alaihi, tsagoran mai zalunci ne a kansa, haka zai yi tsammani. Alhali ba haka ba ne, ya cutar da shi ne bisa wani tawili ko bisa wani ijtihadi ko wani abu irin wannan. Ganin sa yake a matsayin wanda yake kan kuskure, shi yasa ya cutar da shi ta wannan dalilin. Shi sai ya ɗora ganin a'a, kawai tsagwaron zalunci ne yasa ya masa abin da ya masa, alhali ba haka ba ne. Kuna ji tsakankanin masu husuma guda biyu, sai mutum ya ta ganin ya za a yi kai ka kasa gane abu kazan nan gaskiya ne, kawai kiyawa ne mutum ya yi, haka zai yi tsammani, kawai ya kiya ne, kawai kiyawa ne ya yi don ya zalunce ni, shi yasa ya zo yana zagi na, ya san duk menene gaskiya, za a yi wannan gaskiyar ta ɓuya. Zuciyarka ba irin tashi bace, kai gaskiyar ta bayyana a gare ka, amma shi ta ɓuya a gare shi, saboda zukatanku daban-daban. To rashin sanin halin zuciyarsa, to shi yasa kake ganin a'a, kawai zalunci ne, ya duk ya san gaskiya, ya san gaskiya, kawai ya kiya ne dan ya zalunce ni, dan ya zage ni, ya ci mutunci na, son zuciya ne. To ka buɗe zuciyarsa ka gani? Ka buɗe zuciyarsa ka gani tabbas son zuciya ne? Baka buɗe zuciyarsa ba.
Da haka sai ka yi tsammanin tsagwaron zalunci ne abin da yake maka, alhali kuma ba wannan ba ne. Wa yahsabu an yadfa zulmahu bi kulli mumkinin, to sai ya tsammanin bari ya tunkuɗe zaluncinsa da dukkan abin da zai yiwu, ko da ko a yi faɗan ne, ko da ko a kara a kecere ne, sai ya tunkuɗe wannan zalunci, saboda ganin yake yi ba wani tawili, ba wani abin nan ijtihadi ko kaza, kawai tsagwaron zalunci ne. Don haka bari ya mai da martani, ya tunkuɗe wa kansa wannan zaluncin da duk wata hanya da zai yiwu, ko da ko a yi faɗan ne a tada fitina. To kaga shikenan ya bar abin da aka umarce shi da shi na haƙuri. Wa yakunu muqti'an fi hazain al-aslaini, to sai ya zamo yayi kuskure a wayannan asalai guda biyu. Iz qad yakunu al-mu'zi muta'awwilan muqti'an, domin ta iya ya kasance wanda ya cutar ya cutar da shi, ko ya zage shi, ko ya ci mutuncinsa, ko ya masa wani abu irin wannan, muta'awwilan, mutum ne wanda yake tawili, muqti'an kuma mai kuskure a ijtihadi. Ko ya zama mai tawili ne, ko kuma a yayi ijtihadi ne yayi kuskure. To kaga ashe ba tsagwaron zalunci ba ne, shi yana hukunta shi ne bisa ijtihadinsa. Wa in kana zaliman la ta'wila lahu, to koda ya kasance azzalumi ne shi, la ta'wila lahu, ba da wani tawili, kamar yadda watakila yake tsammanin hakan, ya kasance da gasken ne kawai zaluntar sa yake yi, ba wani tawili tare da shi, to fala yahillu daf'u zulmihi bima fihi fitnatun bainal umma, to baya halatta tunkuɗe zaluncinsa da abin da a cikinsa akwai fitina tsakankanin al'umma. Wa bima fihi sharrun a'zama min zulmihi, da abin da yake a cikinsa akwai sharrin da ya fi zaluncin da ake masa girma, baya halatta. A kaddara da gaske ba da wani tawili, ba da wani ijtihadi, kawai tsagoran zalunci ne yasa yake caccakarsa yana zaginsa, saboda sun samu saɓani akan wata mas'ala, yake hawa mimbari ko ya hau kaza ya zazzage shi. Yana yin hakan ne bisa tsagwaron zalunci kawai da son zuciya, saboda hasada da yake masa, ko ya tsane shi, ko kaza ko kaza ko kaza. To duk da haka baya halatta ya tunkuɗe wannan zaluncin nashi da abin da yake akwai fitina ga al'umma, domin ta'iwa wannan yana da mabiya, wannan yana da mabiya shi ma. Idan ya tashi ya mai da martani, to wannan za a iya samun fitina tsakanin, ya mai da martani ta hanyar abin nan ya cutar da shi malamin, ko haifar da wani abu na fitina. In ma zai mai da martani, sai dai ya mai da martani ta hanyar da babu fitina. Wata hanya ce babu fitina? Shi ma ya tashi ya bayani, ya kawo dalilansa da hujjojinsa, ba zagi, ba cin mutunci ko ɗaukar makami a ce aje a kai masa hari. Ba wani magana aje a kai masa hari. Zai iya kare kansa da hujjoji da dalilai, amma ba a yarda ya kare kansa daga zaluncin da wance yake masa da abin da a cikinsa akwai fitina. Ku kiyaye wannan, shi ne sharadi. Bai halatta ya kare kansa daga zaluncin da wancan yake masa da wata hanyar da a cikinta akwai fitina ga al'umma. Mun fahimta? Amma ai zai iya hawa shi ma ya mai da martani da ayoyi da hadisai, ya kawo dalilai, ya kawo hujjoji da sauransu. Wannan ai ba wani abu na fitina da zai faru, dalilai ne da hujjoji. Amma ya ce aje a kai masa hari, kamar yadda yan bid'a suke yi, aje a kona masallacinsu, aje a kona masallacinsu, aje a kona makarantarsu, aje a tsallaka gidan shi a kai mashi hari, aje a yanka shi, jininsa ya halatta, kamar yadda yan bid'a suke yi. To kaga wannan zai iya haifar da mai fitina tsakankanin al'umma, to wannan baya halatta. Haka da abin da yake a cikinsa akwai sharrin da ya fi zaluncin da ake masa girma, shi ba wannan baya halatta. Ya mai da martani da abin da a cikinsa akwai sharri mafi girma fiye da zaluncin da aka yi masa. Da iya janyo wata gaba ta ɓarke, wanda da inda ya ƙyale abin ya yi haƙuri, za a iya samun fahimtar juna, za a iya zauna a tattauna, za a iya zaunawa a munazara a gane, Sai a samu fa'ida. To idan ya tashi shi ma ya hau ya caccike shi, ya yi zagi na uwa na uba, ya yi kaza, ya yi kaza, to sai zama yanzu wannan maslahan ba za ta samu ba. Sai zama an samu fit sharri fiye da abin nan, fiye da zaluncin da ya masa. Iyakacin zalunci a ce ya hau ya zage shi, ya yi kaza, ya yi kaza. To in yayi haƙuri zai iya zuwa ya same shi su tattauna su gane, mai yiwa da kanshi ya dawo ya janye kalaman da ya yi. Amma idan ya hau shi ma ya zage zagen, ya yi cin mutuncin, ai ba a himu iya zagi ba, ai zagi ba koyo shi ake a makaranta ba, kaza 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 kaza. Yanzu zai yi wa a zamana kuma a tattauna, kaga sai ya batar da wannan hanya ta a zauna a tattauna a fahimci juna a yi kaza. Ta yi wa tsakanin mabiyansu wani rikici ya hargitse tsakaninsu, to sai zama an samu sharrin da ya fi zaluncin da ake masa girma. Shi ma wannan baya halatta. Shekul Islam Ibn Taimiyya an yi ta zaginsa a zamaninsa, wasu ma suka yi ta kafurta shi, wasu suka bid'antar da shi, wasu suka fasikantar da shi, kamar yadda Ibn al-Qayyim yake faɗa a cikin Madarijus Salikin, yake cewa wata rana sai wani babban makiyin Ibn Taymiyya sai ya mutu, wanda yana daga cikin wanda suka halatta jininsa. Ya zo ya sanar da Ibn Taymiyya, ya ba shi labarin, ka san wane wane wane, to Allah ya mashi rasuwa. Yana duba Ibn Taymiyya ya farin ciki, ya yi tsalle, ya ce Allah ya ƙara nauyin ƙasa. Sai ya ji Ibn Taymiyya ya ce la haula wala quwwata illa billah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ga fuskan shi ta canza, hankalinsa ya tashi. Ibn Qayyim ce na ga abin da ba shi ne tsammani daga wajenka ba, tsammani ne ai ka kai farin ciki. Ya ce a'a, wannan da kake gani gyaran da Allah yake kawowa ta hanyarsa ya fi zaluncin da nake fuskanta ta hanyarsa. Kun gane? Gyaran da Allah yake kawowa cikin al'umma ta hanyarsa ya fi zaluncin da ni nake fuskanta ta hanyarsa. Kun fahimta? Gyaran da yake kawowa ya fi zaluncin da yake mun yawa. Ni yana zalunta ta ne, amma kuma yana kawo gyara cikin al'umma, yana da'awa, yana karatu, yana wa'azu, yana wallafe wallafe, yana alkaliyanci, yana kaza, yana kaza. Wannan duk alkhairi ne al'umma, maslaha ce ga al'umma. Ni kuma cutar da ni yake yi, wannan gyaran da yake ya fi cutar wanda yake mun yawa. Da haka bai kamata in yi farin ciki da mutuwarsa ba. Kuna gane fiqihun wa'annan magabatan? Ya ce to irin wannan bal yu'maru al-mazlumu huna ko ha huna bis sabr, wanda aka zalunta a nan umarni ake bashi cewa yayi haƙuri. Fa inna zalika fi haqqihi mihnatun wa fitna, wannan cutarwar a haƙƙinsa jarrabawa ce, fitina ce. Wa inna ma yaqa'u al-mazlumu fi haza li jaz'ihi wa da'fi sabrihi. To wanda aka zalunta yana iya fadawa cikin irin wannan, ya ɗauki matakin da zai janyo fitina ko ya janyo sharri mafi girma fiye da cutar wanda ake masa ko zaluncin da ake masa. Wannan yana abkuwa daga wanda aka zalunta lijaza'ihi, saboda rakinsa. Raki shine rashin haƙuri, wa da'fi sabrihi, da raunin haƙurinsa, aw li qillati ilmihi wa da'fi ra'ayihi, ko kuma saboda ƙarancin iliminsa da kuma raunin ra'ayi, raunin ra'ayinsa, bai da cikakken tunani. To wannan shi yake janyo ya kasa haƙuri, sai ya mai da martani da wani abin da zai janyo fitina ko ya janyo sharri. Fa innahu qad yahjubu, ko qad yahjubu anna al-qitala wa nahwahu min al-fitani, daidai nake karanta, yadfa'u dhulma anhu. Yace fa innahu qad yahjubu, shi zai yi abin nan, za a zai wato za a hajabce shi, ma'ana a sha makance tunaninsa har ya yi tsammanin annal qitala, yin yaƙi idan an zalunce ka, wa nahwahu, da abin da ya kama da haka, min alfitani, to yana daga cikin fitintunu, yadfa'u zulma anhu, wanda za a yi amfani da su a tunkuɗe zalunci, wanda zai tunkuɗe zalunci daga kansa. Sai ya tsammani bari ya yi amfani da yaƙi, duk da yaƙin fitina ne, amma ai wata hanya ce da zai tunkuɗe wa kansa zalunci, da haka bari ya je ya kai hari dan ya kecere ni. To abin da zai janyo masa wannan rashin haƙurinsa ko ƙarancin ilimi da ƙarancin tunani. Wala ya'lamu annahu yudha'ifu shar, bai san cewa yaƙi zai ƙara lillinka sharrin ne. Ba wai zalunci kaɗai zai tunkuɗe wa kansa, zai iya tunkuɗe wa kansa zalunci, amma ya janyo sharrin da zai bayi zuwa ga wa'insu bayan Allah a cutar da su.
Wala ya'lamu annahu mudha'ifu shar, bai san cewa irin wannan hanyar, abi hanyar yaƙi ko faɗa, abu ne da yake linka sharri, kama huwa alwaqi'u, kamar yanda shine abin da yake abkuwa muna gani. Da zaran an cutar da mutum ya ce sai ya mai da martani ta hanyar yaƙi ko faɗa, to sharrin da zai biyo baya sai ya lillinku akan wanda ya faru. Wa qad yakunu jaz'uhu yamna'uhu min as-sabr, kuma rashin haƙurinsa zai iya hana shi, wannan rakinsa zai iya hana shi yin haƙuri, rakinsa zai iya hana shi yin haƙuri, wanda yin hakan ba daidai ba ne. Wallahu subhanahu wasafa al'a'imma bis sabri wal yaqin. Allah ta'ala ya sifata al'umma, ya sifata al'a'imma, jagorori, ya sifata su bis sabri wal yaqin, da yin haƙuri da kuma yaƙini. Wa qala, ya ce waja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Mun sanya wasu daga cikin su suka zama jagorori, yahduna bi amrina, suna shiryuwa da umarninmu. A wani lokaci ne suka zama jagororin? Lamma sabaru, a yayin da suka yi haƙuri. Wa kanu bi ayatina yuqinun, kuma suka kasance suna yin yaƙini, tabbataccen imani game da ayoyinmu. Da wannan Allah ya sifata su, haƙuri da yaƙini. In dai kana da yaƙinin kai ne akan gaskiya, to kada ka damu, ka ci gaba da haƙuri, nasara tana zuwa, nasara tana zuwa. Wa qala, kuma Allah ya ce watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr, kuma suka yi wa junansu wasici da gaskiya, suka yi wa junansu wasici da haƙuri. Wa dhalika anna al mazluma wa in kana ma'zunan lahu fi daf'i zulmi anhu, wanda wannan duk da shi wanda aka zalunta, me yasa aka yi ta umartan su da su yi haƙuri? Wa zalika anna al mazluma, saboda shi wanda aka zalunta, wa in kana ma'zunan lahu fi daf'i zulmi anhu, duk da shari'a ta yi masa izini ya tunkuɗe wa kansa zalunci idan an zalunce shi, bi qawlihi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala, wa laman intasara ba'da zulmihi fa ulaika ma alaihim min sabil. Dukkan wanda ya nemi ya rama zaluncin da aka yi masa bayan an zalunce shi, ya nemi nasara, ya nemi taimako dan ya rama zaluncin da aka yi masa ba'da zulmihi, bayan an zalunce shi, to fa ulaika ma alaihim min sabil. Wannan ba wata hanya da za a kama su da laifi. Wanda duk aka zalunce shi yayi ƙoƙarin ramawa ko ya je ya rama da daidai da abin da aka yi masa, to wannan ba za ka kama shi da laifi ba, shari'a ta masa izini. Amma fa zalika mashrutun bi shartaini, kafin karama idan an zalunce ka, to sai ka cika sharuɗa guda biyu. Rama zalunci an iyakance shi da sharuɗa guda biyu, an ƙayyade shi da sharuɗa guda biyu. Idan waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to baya halatta ka rama zaluncin da aka yi maka. Idan waɗannan sharuɗan ba su cika ba, an zalunce kan, to baya halatta karama. Me ya kamata ka yi? Haƙuri. Haƙuri ya kamata ka yi. Sharuɗan guda biyu ga su kamar haka. Ahaduhuma, ɗaya daga cikinsu, alƙudratu ala zalik, samun iko wajen ramawa, ya zama kana da ƙarfin da zaka iya ramawa, kana da ƙarfi. Amma idan ka je ramawa za a ƙaro maka duka. Mai amfani ka je ka rama an ƙaro maka? Kamar abin da 'yan Hamas suka yi a Gaza, 'yan Hamas suka yi a Isra'ila. Wannan kuskure ne. Ana zaluntar su, ko shakka babu, tsawon shekaru ana zaluntar su, amma ba su da ƙarfin da za su iya ramawa. To ramawa laifi ne. To kaga sai suka zo suka tsokalo, suka harba rokoki, suka kashe mutum 100 nawa ne wanda suka kashe lokacin da suka harba rokokin nan. Yanzu da ita Isra'ilan ta juyo, tunda tana da goyon bayan ƙasashen kafirai na duniya da sauransu, ta juyo kansu, ban tsammanin har yanzu an daina wannan yaƙi. Har yanzu ana yi, kuma dubban mutane aka kashe, kuma galibin wanda aka kashe wanda ba su ji ba su gani ba, mata da yara. Ba su suka tsokano fitinan ba, ba san daga ina aka yi ba, amma su a kansu abin yake karewa. Wannan ba zalunci ba ne? Wannan zalunci ne. Ka je rama zalunci, ka janyo zaluncin da ya fi wanda aka yi maka, ka saba shari'a, laifi ne wannan. Abin da kai za ka yi kawai a matsayinka na musulmi, ka tausaya wa wanda zaluncin ya shafa. In kana da abin da za ka taimaka musu, ka taimaka musu wanda zaluncin ya shafa.
Amma su mutanen da suke cikin wannan Gaza ɗin, abubuwa guda biyu yanzu shine ya wajaba a kansu: haƙuri ko hijira. Ɗayan biyu ne: ko su yi haƙuri akan zaluncin da ake musu, su ci gaba da karantar da aƙida na musulunci lafiyayya, ba yadda suke a yanzu ba, wasu 'yan Shi'a, wasu sufaye, wasu mulhidai, da wuya ma ka samu ahlus sunna na abin a zo a gani cikinsu. Galibinsu ba kan aƙida mai kyau suke ba. To irin wannan kaga ko Allah ba zai taimake su ba, domin Allah yana taimakon wanda suke kan aƙida mai kyau ne, wanda suke kan gaskiya. To sai su ta ƙoƙari su gyara aƙidunsu, su gyara imaninsu, kuma su ci gaba da haƙuri kamar yadda Annabi ya ta haƙuri lokacin da yake Makka, baya da ƙarfi da zai mai da martanin da mushrikai suke masa, ya ta haƙuri. Sahabbai in sun harzuka ya ce ku yi haƙuri. To haka ya kamata su yi ta yi har zuwa lokacin da Allah zai ba su ƙarfin da za su iya ramawa, ƙarfin imani da kuma ƙarfin tattali da kuma jagoranci. Don ko jagoranci ba su da shi, ko suna da shugaban ƙasa, ko jagoranci ba su da shi. To kuma dole sai da jagoranci ake jihadi, sai da jagoranci, sannan kuma ga ƙarfin imani, ga ƙarfin tattali. Ya zama ƙarfinku yana daidai da na maƙiyanku ko ya fi na maƙiyanku, sannan kuke da damar ku ce ku rama zaluncin da ake muku. Wannan shine abu da ya kamace su, ko kuma su yi hijira. Ƙasar Saudiya cewa ta yi da su duk wanda ya hijira ya koma Saudiya, to za ta ba shi shahadar ɗan ƙasa, za ta ba shi shahada ta cewa shi ɗan ƙasar Saudiya ne. Duk wanda ya hijira daga Gaza ko daga Falastin ya je Saudiya, za a ba shi matsayin ɗan ƙasa a ƙasar Saudiya. Wannan ba gata ba ne? Kaga masu zagin Saudiya cewa ta ƙi taimakawa, ta ƙi kaza, ta ƙi kaza, ta ƙi kaza. To idan mutum bai shiga cikin lamarin ba, ya zama yana ta bibiyar 'yan Hamasa, wayannan 'yan Ikhwan wanda su suke tayar da fitina tun daga lokacin da ƙungiyar Ikhwan ta bayyana, to ba a ƙara samun kwanciyar hankali ba. Domin duk inda suke to 'yan fitina ne, za su shiga cikin harkokin siyasa, su yi kane-kane, su yi ta ruruta wutar gaba, su yi ta ruruta fitintunu a cikin mutane. Wannan haka aka san su. Su a aƙidan su bai kamata a zauna haka kawai a ce a yi haƙuri ba, a yi haƙuri. A'a, dole ku tashi ku yi haraka, dole ku motsa kuma. To motsawar kuma sai a yi abin da ba shi shari'a ta ce a yi ba. Duk inda suke zaka ga to ba a raba wannan gurin da fitintunu. Shi yasa duk wanda yake kan manhajin sunna na salaf da to yana yakar Ikhwan, saboda mutane ne wanda suke tare da fitina, fitina kuma ba kankanuwa ba. Lokacin da aka yi Rabi'ul Arabi ɗin nan wanda ya ci kasa sai Larabawa, su suka yi ta hawa kan mambari suna ruruta abun, aka kashe dubban mutane. Su suka yi ta hawa kan mambari suna ta ku tashi ku ba da goyon baya a yaƙi azzaluman shugabannin nan, ai kaza, ai kaza. Haka Allah ya ce, haka manzo Allah ya ce, haka ya ce. To a yanzu ma wannan yaƙin na Hamas da su ne suke tashi suna hawa Saudiya ba ta yi kaza ba, kaza kaza kaza, ai ta zagi, a zagi wannan ƙasa, a zagi ƙasa sai Larabawa, ai kaza, ai kaza, ai kaza. Ku kuka jangalo fitinan nan, waye sa ku? Ku kuka jangalo. Zaka sai ku koma ku yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarni. Wanda yake da ikon taimaka musu da addu'a ya taimaka musu da addu'a. Tunda bayan da za a yi ka goyi bayan Yahudawa ka bar su, tunda su musulmi ne, ko da gurɓatattun ne musulmi ne dai. Ba inda za a yi ka goyi bayan Yahudawa ka bar su. In ka goyi bayan Yahudawa ka bar su, za ka iya kafurta ma. Muna tare da su, muna jin takaicin abin da yake samun su, amma kuma sun yi kuskure, dole a faɗi kuskuren su. Faɗar kuskuren su baya nuna cewa ba a tare da su ko kaza ko kaza. Ko ɗanka yi kuskure, zaka gaya masa kuskurensa. In matarka ta yi kuskure, sai ka gaya mata. In kai kuskure, ita ma sai ta gaya maka. To me ya janyo mutanen Hamas suka shiga cikin wannan fitinar? Saboda sun je rama zaluncin da aka yi musu, ba su da kudura. Kaga sun saba wannan sharaɗin. Ina ba zan fahimta. Wathani, abu na biyu, Allah ya ta'addi, Allah ya tadi, Allah ya ko Allah ya tadi. In ya je ramawa, to kada ya ta'addanci, kada ya wuce. In ya je ramawa, to ya rama da daidai da abin da aka yi masa. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum. Duk wanda ya zalunci akan ku, to ku rama zaluncin da ya muku da daidai da abin da ya muku. Wala in sabartum, inda ko za ku yi haƙuri, la huwa khairul lisabirin, tabbas da shi yafi zama alkhairi ga masu haƙuri.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala. To sai da wa'annan sharuɗa guda biyu ake rama zalunci. Fa iza kana ajizan, to idan mutum ya gajiya, ya kasa, ba ya da kuduran da zai iya rama zaluncin da aka yi masa, aw kana lintisaru yufdi ila udwanin za'id, ko kuma ƙoƙarin ramawar zai iya bayuwa zuwa ga wani ta'addanci ƙari akan wanda aka yi masa. Idan ya je ramawa, to sai ya wuce ta'addancin da aka yi masa. Ka harba roka Isra'ila, to wanda suka zalunce ka kaɗai za ta shafa? Ba su kaɗai ka harba musu roka, za ta hau kan waɗanda ba su ji ma ba su gani ba, su ma cikinsu wanda ba su ma san ana yi ba, ba su san me ake ciki ba. Kaga wannan abin bai shafe su ba. To sai zama zaluncin da aka yi maka, kai kuma kai ta'addanci, kai wani ya zalunce ka kuma kai ka rama akan wanda ba shi ya zaluncin ba. Aw kana lintisaru yufdi ila udwanin za'id lam yajuz, to baya halatta a rama, sai dai ayi haƙuri ko ayi hijira. Wa hadha huwa aslun nahyi anil fitna, to wannan shine asalin hani game da fitina. Fa in kana iza fa in abin fa kana iza kana al muntasiru ajizan wa intisaruhu fihi idwan, fa haza. Yace wa haza aslun nahyi anil fitna. Fa kana iza kana al muntasiru ajizan, sai kasance idan wanda zai rama shi ma ya rama zaluncin da aka yi masa, ajizan bai iyawa, bai da kudura, bai da ƙarfi, wantisaruhu fi udwan, ko kuma ramuwarsa da zai yi akwai zalunci a ciki, zai rama amma kuma ta hanyar da sai yayi zalunci, to fa haza, to wannan shine abin da ake cewa mai laifi, shine kuskure, laifi ne, shine asalin abin da yake janyo fitina. To cikin wannan maganar da Ibn Taymiyyah yayi, me yake nunawa? Yana nuna su Ibn Taymiyyah su ne suka yi ta yaƙi da abubuwa na fitintunu da suka yi ta faruwa. Kaga wannan sai zama raddi akan wanda suke zargin shi cewa su Shehul Islam su ne suka karantar da fitina. Ai masu tada fitinan nan, yan Boko Haram da yan ƙungiyar ta'addanci wanda suke tada bama-bamai, duk su karanta littattafan Ibn Taymiyyah su ne suka jawo. Ba ka ake faɗa ba? To yanzu wannan magana da muka karanta haka take? Yawwa, to ashe kana gane wane ne mutum daga littattafansa in ka karanta. Ba a bakunan maƙiyansa zaka ga maƙiyin mutum zaka gane shi wane ne ba. Ba za ka gane wane wane ne ba ta bakunan maƙiyansa. Kuskure ne ka ji wani ya hau social media yana zagin wani malami, baka binciki malamin ka san ya yake ba, kuma ka ji ka gamsu har ka dan fara tsanar malamin. Kuskure ne wannan. Kawai dan ganin wani ya hau minbari ya zazzage shi, kai baka san shi ba, baka bincike shi ba, baka san da gaske ne abin da ya faɗa ko ba da gaske ba ne, kawai sai ka ji ka fara tsanan malamin, ko kai ma ka ɗauki bayanin da ya kai ma ka ƙara turawa gaba. Wannan zalunci ne. Ga abin da Ibn Taymiyyah yake faɗa, ga abin da maƙiyansa suke faɗa a kansa, cewa shi karantar da ta'addanci. Amma duk inda kaga fitina da ta'addancin, su yan bid'an su suke janyo ta. Zai zo yi magana akan wannan. Wa ma'a zalika, ya ce to tare da wannan, fa yajibu al-amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar. Wajibi ne a yi horo da kyakkyawa, a hana mummuna. Ba ce aka yi shikenan kuma a kame hannu, wanda ya zalunci a yi shiru a ƙyale shi. Za a hore shi da kyakkyawa, a hana shi abin da yake aikata mummuna da gwargwadon abin da ake iya yi. Masu ikon hanawa da hannu su hana, masu ikon hanawa da baki su hana, masu ikon hanawa da zuciya. Za a ci gaba da al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar bi hasabi izhari sunnati wa shari'a, da gwargwadon wato bayyana sunna da kuma shari'a, da gwargwadon abin da zai fito da sunna ya bayyana ta, ya fito da menene shari'a a san shi, to za a ci gaba da yin wannan. Wa nahyi anil bid'ati wad dalal, da kuma hani game da bid'a da kuma bata, bi hasabil imkani, da gwargwadon abin da zai yiwu, da gwargwadon abin da zai yiwu. Za a yi ta wannan ƙoƙarin horo da kyakkyawa, hana mummuna. Mutumin da ya faɗi abubuwa ba daidai ba, a tashi a nuna kuskurensa, a kawo dalilai da hujjoji da za su nuna kuskure akan kuskure yake, bil hikmati wal mau'izati al hasana, kama dalla ala wujubi zalika al kitab was sunnah, kamar yadda alqur'ani da sunna suka yi nuni zuwa ga wajibcin hakan.
Wa ijma'ul umma, da kuma ijma'in wannan al'umma. Wa kasirun minan nasi, ya ce to da yawa daga cikin mutane, qad yara ta'arud ash-shari'ati fi dhalik, wai yana ganin cin karon shari'a a cikin wa'annan mas'alolin guda biyu, mas'ala ta haƙuri akan zalunci da mas'ala ta rama zalunci. Sai ya ga ai akwai cin karo, nan Allah ya ce karama, nan kuma ya za a zo kuma a ce ka yi haƙuri bayan Allah ya ce karama? Sai ga akwai cin karo tsakanin abubuwan guda biyu. Fa yara anna al-amra wan nahya la yaqumu illa bi fitnatin, sai ya ɗora ganin horo da kyakkyawa da hana mummuna baya tsayuwa sai tare da fitina, sai an hargitsa al'umma, sai an kai hari, sai an yi kaza. Shi haka yake gani. Amma a zo a yi amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar cikin ruwan sanyi ba tare da an tada fitina ba, shi gani yake hakan ba zai yi ba. In dai har za a yi horo da kyakkyawa, to sai an tada fitina. Shi haka yake gani. Da haka zai tsokano ko ya faɗi abin da ba shi ya dace a faɗa ba, ko ya zo gurin da ba su gama fahimtar wata mas'ala ba, ya zo ya ce zai hana su aikata ta, ko ya kafirta masu aikata ta, ko wata sunna da mutane ba su gama fahimtar ta ba, ya ce sai ya yi umarni da ita ko sai ya yi ta a aikace. Na taɓa ba ku labarin wani mutum a wajenmu da ya karanto hadisin sallah da takalmi. Kawai ya shigo masallaci, an ce to ya riƙa yin wa'azi ranar Juma'a. Kawai ya hau mambari da takalmi. Ai ba a bari kawahuwan sun taɓa ƙasa ba. Gaba ɗaya aka kama shi, aka yi talla talla, kun san talla talla, aka jefa shi waje. Kuma daga nan bai sake wa'azin ba. Gaga yawan mutane asara. Da daga nan sai ya dan fara karantarwa a hankali a ƙauyen har ya jawo su duka su gane sunna. To kaga wannan ita ce matsala. Sai ya ɗora ganin cewa ko ta wani hali dole sai an yi horo da kyakkyawa, duk abin da zai faru ya faru, ba zai lura da almasalih wal mafasid ba. Shi kawai gani yake ai ba za a ma yi horo da kyakkyawan ba sai da fitina, sai an tada fitina. Ai duk wanda ya ce zai karantar da tauhidi, to dole sai an yi hargitsi, haka yake gani. Annabi shekara nawa yayi yana karantar da tauhidi? Wani hargitsi ya kai? An cutar da shi kuma yayi haƙuri, kuma aka ci nasara daga ƙarshe. Cikin shekaru 23 sai gashi an yi nasara. Mu shekara nawa muna karantar da Izala har yau dai? Shekara nawa? Amma har yanzu dai abun, saboda ba a bi irin matakin da annabi ya bi ba. An kasa haƙurin da annabi ya yi, to sai abubuwan su taɓarɓare. Tun an kasa haƙuri da su 'yan bid'ar da wane ne, har aka dawo ma tsakanin junanmu masu da'awar sunnar kuma mun kasa haƙuri da junanmu. To ya za a yi abin ya gudana yadda ake so? Sai aka yi ta mai da hannun agogo baya. To ba haka ba ne, ana iya karantar da kowane irin tauhidi ba tare da an tada fitina ba. Lokacin da zan fara karatu a radiyo a nan Arlit, wani bawan Allah ya ɗauki nauyin radiyo wacce za a riƙa karanta. Nace to aƙida zan karantar. Da yawa daga cikin malamai nan suka ba da shawarar a'a, kar a karantar da aƙida saboda gudun fitina. Na ce ya danganta da salon da zaka karantar da aƙidar. Ya danganta. Aƙida zan karantar kuma hankalin kowa ba zai tashi ba. Aƙidar tauhidin zan karantar, bid'ar zan caccaka da shirkar, amma hankalin kowa ba zai tashi ba. Lokacin da za mu sa littafin Minhajul Muslim a Cominak, a nan masallacin, ana ganin ai akwai za a iya samun matsala, za a iya kaza. Muka zo muka yi bayani, ba ma hana abu. Da muka zo muka fara, in aka yi sallah sai mu yi addu'a a karan farko. Sai da muka zo daidai matsalan a Minhajul Muslim, sai na yi bayani mai kyau. Tun daga nan ba a sake addu'a ba, ba a sake ba. Wannan addu'a da ake bayan sallah ya danganta da salon da zaka karantar da abin ne. Amma mai ganin in za a karantar da tauhidi sai an tada fitina, to yayi kuskuren fahimta. Lalle za a iya cutar da kai, mai yiwuwa a cutar da kai, amma sai ka yi haƙuri, za a ci nasara. To shine nan Ibn Taymiyyah yake cewa da yawa daga cikin mutane ganin suke yi al'amuran sun ci karo, baiwa a yi amrul bil ma'ruf wa nahy anil munkar ba tare da fitina ba. Fa yara anna al-amra wan nahya la yaqumu illa bi fitnatin. Shi gani yake yi horo da kyakkyawa da hana mummuna baya tsayuwa sai tare da fitina. Fa imma an yu'mara bihi ma jami'an, ko dai ayi umarni da su duka biyun, ayi horo da kyakkyawa a hana mummunan da fitinar gaba ɗaya, ayi ta kacan A yi ta fitinar duka biyun, ana horo da kyakkyawa, ana hana mummuna, kuma tare da fitinar. Aw yunha anhuma jami'an, ko a hana su duka. In ba a san fitina, to sai dai a daina horo da kyakkyawa, a daina hana mummuna, kowa a yi shiru. To in ba a san fitina. In ko ana son a yi horo da kyakkyawa, a hana mummuna, to dole sai tare da fitina. To wannan kuskuren fahimta ne. Walaysa kadhalik, ba haka al'amarin yake ba. Bal yu'maru wa yunha wa yusbaru anil fitna. Mala ya ce za a yi umarnin da kyakkyawa, a hana mummunan, kuma a yi haƙuri akan fitina. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ta'ala ya ce wa'amur ko wa'amur bil ma'rufi wanha anil munkar wasbir ala ma asabak. Luqman al-Hakim Allah yake hakaitowa yana gaya wa ɗansa cewa ya kai ɗana, ka yi horo da kyakkyawa, ka hana mummuna, kuma ka yi haƙuri akan abin da ya same ka. Wasbir ala ma asabak, haka ake yi, sai ka yi haƙuri abin da zai same ka na fitina. Wa qala Ubada bin Samit radiyallahu anhu yake cewa bayana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala sam'i wat ta'a, mun yi wa ma'aikin Allah mubaya'a akan sauraro da kuma da'a ga shugabanni, fi usrina wa yusrina, a cikin tsananinmu da sauƙinmu, wa man shatina wa makarahina, a cikin nishaɗinmu da abin da yake sa mana nishaɗi da abin da yake sa mana ƙi a zuci, wa asaratin alaina, mun yi masa mubaya'a za mu yi haƙuri akan zaluncin da shugabanni za su yi mana, su cinye dukiyarmu da sauransu, duk za mu yi haƙuri akan wannan. Wa Allah nunazi al'amra ahlahu, mun yi masa mubaya'a cewa ba za mu yi ja'in ja da ma'abuta al'amari ba, ba za mu yi ja'in ja da game da al'amarin shugabanci da wanda suka cancance shi, ma'ana mutanen da suke kan shugabanci, to ba za mu yi jayayyar wannan mulkin da su ba. Wa an naquma aw naqula bil haqqi, mu yi masa mubaya'a akan cewa za mu tsayu ko kuma za mu faɗi gaskiya haisu ma kunna, a duk inda muke. Kaga ba a daina ba kenan, ba a daina amru bil ma'ruf din ba. Za mu faɗi gaskiya a duk inda muke. La nakhafu lawmata la'imin, ba ma jin tsoron zargin mai zargi, ba tare da manta da fitina ba. Wannan hadisin Bukhari ya fitar da shi, hadisi ba lamba 7556, Kitabul Fitan. Muslim ya fitar da shi da lamba ta 1709, kuma shine na 42 a babun fil imara, a babul imara. Wal lafzu lil Bukhari, wannan lafazin da muka karanta na Bukhari ne. Fa amarahum bit ta'a, sai manzo Allah ya umarce su da yin da'a. Wa nahahum an munaza'ati al-amri ahlihi, ya hana su su yi jayayyar mulki da masu shi. Wa amarahum bil qiyam bil haqqi, amma kuma sai ya umarce su su tsayu wajen tabbatar da gaskiya, horo da kyakkyawa da hana mummuna. Ashe ana iya haɗa su. Wali ajali ma yuzannu min ta'arudi hazaini, to saboda abin da ake tsammani na cin karan wa'annan abubuwa guda biyu, ta'arudul hayratu fi zalika li tawa'ifa minan nas, to sai kiɗimewa ta bijiro ga wata tawaga ta mutane. Wal ha'iru alladhi la yajri, da kuma wato wal ha'iru alladhi la yadri ma yaf'alu, ku ɗauko ta can gaba, wanda yake ɗimautacce, wanda bai san me zai yi ba, li adami zuhuril haqqi. Nayi wani aro in ku gane, in kun gane ni, saboda in na karanta wannan jumlan taku za ta karye ku kasa ganewa. Wal ha'iru alladhi la yadri, wannan jumla ce mu'tarida, li adami zuhuril haqqi, wanda bai sani ba, bai da ilimi, saboda rashin bayyanar gaskiya, wa tamyizil maf'uli, da kuma rashin tantance abin da zai yi, abin da za a yi, min al matruki, daga abin da za a bari. Bai iya tantancewa tsakanin abin da ya kamata a yi da abin da ya kamata a bari. To saboda rashin wa'annan abubuwa, ko saboda faruwar wa'annan abubuwa, adamu zuhurul haqqi wa adamu tamyizil maf'uli min al matruk, to saboda wannan la yadri ma yaf'alu, bai san abin da zai yi ba, in ma li khafa'il haqqi, ko dan wato boyuwar gaskiya alaihi, gaskiya ta buya gare shi, aw li khafa'i ma yunasibu hawahu alaihi, ko kuma saboda boyuwar abin da ya dace da son zuciyarsa a kansa. Saboda boyuwar wannan, to wannan sai ya sa sai ya kiɗi mauce, sai ya ɗimauce, ya kasa gane me ya kamata yi. Yace wal bid'atu maqrunatun bil furqa, to duk inda bid'a take tana haɗe da rabuwar kai, kama anna sunnata maqrunatun bil jama'a, kamar yadda sunna a haɗe take da jama'a da haɗuwar kai. Fa yuqalu, sai a riƙa cewa Ahlus sunnati wal jama'a, haka ake cewa ko Ahlus sunnati wal jama'a, kama yuqalu, kamar da yake cewa ahlul bid'ati wal furqa, yan bid'a da rabuwar kai.
Yace wa qad basatna hadha kullahu fi ghairi hadha al-mawdi', mun shimfiɗa magana dalla dalla akan wannan dukkaninsa a gurin da ba wannan ba. To lokaci yayi, in muka zo darasi mai zuwa za mu tashi wa innamal maqsudu huna. Kenan zai gaya maka maqsud, wato abin da ake nufi dai a nan. Bayan yayi dogon bayani, to zai takaita maka dan ka fahimta. Sai mu tsaya daga nan, da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.